Abin da ya shafi Maiduguri jikin Kamaru, nan Damaturu, dajin Bauchi, abin da ya shafi Naija. To Allah ya ba mu iko banda jejikanmu na nan, mu da tuni dama tasowa muka yi kullum kusan farauta, in banda Juma'a ce kaɗai ba ma farauta a lokacin da muke da kamar jajayen sawu kamar yadda ka faɗa. Kuma abin da ba zan manta ba, a lokacin ina kan ganiya ta, mukan iya fita farauta don akwai wani daji nan da ake ce ma Gauɗe. Tun da lokacin ba a hawa mota, ba ma hawa mashin, haka muke tafiya. To tun safe mun je ba mu dawo ba sai wajen 10n dare, amma wallahi in mun dawo ji muke kamar a wuce.
La ilaha illallah.
Lokacin da ƙoshin lafiya da ƙuruciya.
Ga ƙuruciya ga sayu.
To amma duk da haka fa, ko yanzu wanda duk ya sanni a farauta ka tambaya da hawan tsauni da a ce na gajiya a tafiya, to mutum zai ce kowaye ƙarya yake. Ni ina faɗa maka wannan kalma har yanzu a haka da ake gani.
Wai sarki, yanzu in na fahimce ka, ko ni yanzu da nake gani na matashi kenan aka hau kana ne sai ka riga da
Da Allah zai kaddara, da Allah ba na riga ka, ai hawa ne, a hawa ake shan wahala.
Allah ya ƙara lafiya sarki.
Yawwa.
Wato in za mu hau ina ganin na saurayi, amma ina ganin ka yanzu ka tsohon sarki, gani kake sai ka riga na hawa
Ko bara waccan mun yi farautar da mun kai tsaunukan da yaran sai juya su kai wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mun hau tsaunukan da yaran juyowa suka yi.
Kayya.
Don haka abin a zuciya ke.
Sarki, an sani cewa farauta ta kasu kaman kashi-kashi, akwai farautar kere, akwai ta tarko, akwai ta baushe, akwai wasu ma har sukan koya ma shaho farauta. Sarki, a wani ɓangare ka buga taka farautar?
To ni mu gaskiya akwai ɗan abin takaici a yadda muka taso da farautar mu. Farko mun taso da farautar kare. Ita kuma farautar kare ce ta zame mana farautar rigima. Lokacin ana tsaka da faɗa, an farraka cikin al'umma, ana maganar kura, ana maganar yada kwari. To don haka ni ko karen ban samu sukunin damuwa da kiwonsa ba. Haka muka yi ta farauta, in an fita ƙoƙari ake yi don tsira da mutunci kawai, ba don nama ba. Saboda a wancan lokacin in ban da rayuwarmu ba abin da ake nema. Kuma Allah dai ya ci gaba da tsare mu har aka zo yanzu. Amma daga bisani da Allah ya haɗa ni da waɗanda suke ma'amala da bindiga, musamman irin su DPO Bala, irin su Rakta, former Rakta Bauchi Silagaya na Polytechnic na Kano.
na Polytechnic
To irin su Baushe Kiri, to irin su Balaraba Rogo, tsohon kwamishinan shari'a lokacin Kwankwaso. To wannan mu'amala irin su marigayi Alhaji Ali Kwara, Allah ya ji kansa. To irin su Abbati, Allah ya ji kansa. To waɗannan mutane mu'amala ta da su ta sa na tattara dukkan wani abu, na tara hankali na guri guda, na koma magana ce kawai ta harbi.
Babban magana.
Na fi shuhura, na fi natsuwa da
ɓangaren halbi. To ni abin da ke bani mamaki sarki, mafi yawa duk mafaraucin da zaka tattauna da shi in babba ne, zaka ji ya ce maka farauta kere fara amma daga baya koma halbi. Ita farauta halibin ko tara nama ta yi ne kuke ganin ya kamata ku aje kere ku ɗauki bindiga?
To ai wannan ran da muka fara fita tare da ni aka fara fita da sarki da ƙala, ina jin mun je lokacin yana da kare takwas.
La haula wala quwwata
Kuma kila yana saurare na. Ina jin da muka
Yanzu ma na kira shi a waya ne bai ansa ba.
To da muka dawo To da muka dawo bi na ga kiransa shi ma.
Ya kira bayan ka shiga gida.
To da muka dawo bi ya bari.
La haula.
Duk ya bada sauran.
Inna lillahi, dai ga wannan da kuka da bindiga.
Yawwa.
Iko sai Allah.
To koyaya kullum abin da ake so a zamani ko a rayuwa modernization.
Wannan gaskiya ne.
Inda duk aka samu abubuwa aka yi update, a rinka updating. Yau in kana yin kaza ka hango kaza ya fi naka muhimmanci, ya fi naka kwanciyar hankali, sai ka aje naka ka ɗau wani. To haka muka yi ta yi, mun aje farautar kare, ni musamman ni na kama bindiga. In yanzu mun je farautar ƙasa za mu fita da rana a yi farauta ta ƙafa, amma inda duk dare i Ai ba magana ina ga sawu, sai na nemi ɗan gari ya tafi a tafi nema, tunda Allah ne ke badawa.
In dai ka gano sawu a wurin.
Wannan wanda duk ya san a haka ya sani.
Sarki, tunda an san cewa rayuwa gaba ɗayanta akwai nasara kuma akwai kishiyar nasara, ƙalubale. Wace irin nasara aka samu a cikin namun da aka kashe a farauta wanda ƙila yanzu in ka tuna zaka ji kai kana jin daɗi kuma kana alfahari da wannan naman da aka kashe a farauta?
To gaskiya ni ba naman da na fi jin daɗi irin wanda na yi tarbe da bindiga, tuji ya tashi ya tafi sama.
Dan babbar sheƙa.
Yana gudu, na tarbai, na jefo shi.
La ilaha illallah, me kama da helicopter
na faɗa shi fa. To wannan harbin, ka san namansa shi yadda ka san auduga.
Laushin
na daban yake. To in dai magana ce ta in ji daɗin me na kashe, to ina jin daɗin wannan tuje da Allah ya bani dama na harba ina sama.
Kayya, wato yana sama yana tahiya.
Yana tafiya.
Kataran. La hawla wala quwwata illa billah. Sarki, an sani yan farauta kukan gamu da abubuwa iri-iri, kamar misali nama ya ma mutum kwari, ko ka zo ka halbi nama, ko ya hana ka bacci, ko ka gamu da aljanu ko wani abu. Sarki, ka taɓa gamuwa da irin wannan kalubalen a daji?
A wannan sau ɗaya na taɓa ganin wannan matsalar. Mun taɓa zuwa wata farauta nan, aka ga maciji. Allah cikin ƙudurarsa ya fasa kai, ni kuma na je na tunkarai.
La hawla wala quwwata illa billah.
Na raba shi biyu da gariyo.
Kai, babban magana.
Bayan mun dawo daga farautar, na je na sha shayi, aka fasa min kwai, ina tsallako titi na harawa. To lokacin da ake gyaran macijin nan, ban san dai inda kaina yake ba. Kuma mutane da yawa waɗanda muke tare da su suka ce kamar ƙwari ne na jeji. To ni tun daga wannan lokaci Allah bai ƙara sa wani naman jeji ko wani aljani ya bani tsoro ko ya gigita ni ba. Ba ina faɗa maka don fahari ba. A nan unguwar, a ƙofar gidanmu, yaro ya wuce ya dawo da gudu, ice min ya ga wani abu. Na riƙe hannunsa yana haki, na komar da shi, na ce ina yake, me? Ya ce daidai nan ya ga abu, shi bai kai jaki bisa ba, amma ya kai faɗin jaki.
La hawla wala quwwata illa billah.
Don haka muka leƙa ta ko ina ba shi. A gidanmu an kai gabar da an ga wani ƙaton maciji baƙi ƙirin, aka yi kururuwa. Kafin in zo mutane sun zo sun cika gidan, amma an kasa shiga inda yake, inda ya wajen banɗaki. Na zo na zagaye banɗaki ko ina.
Ba gan shi ba.
Wannan magana sama da shekara 20, har yau ba a ƙara jin motsinsa ba.
La hawla wala quwwata illa billah.
A gidanmu matar yayana ta rasu, Allah ya ji kanta.
Amin, saboda
A ɗakinta ta ji wani abu yana ƙugi, yana huci kamar jariri. Wallahi ita ma ina zuwa aka faɗa man, na shiga gidan. Wannan magana da nake, har Allah ya karɓi rayuwarta ba a ƙara jin wannan matsala ba.
Shi ma ba a gan shi ba wannan abu.
To ba ina faɗa ma don fahari ba.
Kayya.
Duk irin waɗannan abubuwa na cutarwa za ka ga cikin ƙudurar Ubangiji, in ma mun doshi gun Allah yakan kau da su, ba sa ma iya tasiri.
To ko a ce akwai wani kaye-kaye da kuka yi ma unguwa kafin kila yanzu da ake?
Ai ba unguwa ba, ai garin ma mu mun masa bayan unguwa da gidajenmu.
Sarki, akwai wata hira da muka taɓa yi da wani makaɗin farauta, Lawan Eskila, yana cewa mutum uku ko da iya wannan aikin kaɗai suka yi ma Allah, Allah na iya sa su aljanna. Akwai Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, akwai marigayi Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, akwai Sheikh Muhammad Nasir Kabara. Da mutane suna ta faɗa tsakaninsu, kamar da ka ce ana kura ana yada kwari. Amma kuma daga baya sai mutanen nan suka zo suka kira wasu, aka zo aka zanna aka sulhunta, wanda Sarki Rabe kana ɗaya daga cikin mutanen da aka jagoranta su a wannan lokacin. Da lokacin da ana wannan fitinai da lokacin da aka dawo aka zama uwa ɗaya uba ɗaya. Dan duk wanda ya ga taron gidanka jiya ya san in sadda ana faɗa ne ba isa a wannan taron ba. Amma kuma yanzu
Ba fahari zan maka ba. Ni ana faɗa ma lokacin ba daɗi. Na yi taro a Adahama, shi ya kiɗa a bikina. Ka tambaya ka ji. Duk karkaran nan an zo don Adahama bai taɓa yamma da Kano ba in ba bikina ba.
La hawla wala quwwata. Kuma duk a lokacin mutane duk sun zo.
Ba da gayya ta isa kuma aka yi. Ai a wannan lokacin in ka ga dramar da aka yi zaka sha mamaki.
Dama akwai wani jiya cikin wanda na tambaye ka sunan shi ɗazu ɗin nan, ya ce man ba fahari suke ba, amma sun roƙi Allah nan wurin ko sa'in sa ba za a yi ba. To a wannan lokaci Lawan yana cewa ko da iya aikin sulhun faɗan farauta kaɗai wa'annan bayan Allah suka yi, Allah zai ji kansa ya sa su aljanna. Daga lokacin da ake wannan faɗace-faɗacen da lokacin da aka da aka zanna lafiya, wani lokaci ya fi daɗin rayuwa?
Ai maganar wannan tambayar kai ma mai baiwa kanka amsa ne, amma abin da zan ɗora maka da shi, kafin Allah ya kaddara sulhu ni ban san Yadakwari ba. Sai dai in wuce a ce can ne Yadakwari. Amma da Allah ya hukunta aka yi sulhu, ina daga cikin mutum biyar, local government 44 a yawan Kano. Aka keta ta gida biyar, ni ina cikin mutum biyar da aka bai ma riƙon zone local government takwas. Ni ne mafi ƙanƙanta shekaru a shugabanni na mafarauta na jihar Kano wanda suka riƙe jagoranci.
Sauran Dattawa ne a lokacin. Na'am.
To amma da Allah ya tashi gwada hikimarsa, Muka kullu da ɗan Asaban Dodo. An kai gabar da ni da ɗan Asaban Dodo yana faɗa min, "Raba, mun san ku fa tun kafin yanzu, muna da labarin ku." Ya yi min wani irin riƙo wanda 'yan can ɗin kansu Wallahi tallahi.
Kamar ɗan da yawa.